Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahirrahmanirrahim. A zuri'armu kashi na 8. Wallahi idan na sake jin makamanciyar wannan maganar a bakinka, sai na saɓa maka fiye da tunaninka. Dole ne ka yi biyayya ga manyanka. Da kai da Abdulsamad ba abu ɗaya ba ne, kuma ba za ku taɓa zama abu ɗaya ba. Don haka kai baka isa ka ce za ka ɓata abin da aka gina shekara da shekaru ba. Idan kuma har ka ce za ka yi hakan, to sai dai ka nemi wata uwar ba ni ba. Kallonta ya dinga yi ba tare da ƙiftawa ba. Ummi ta yi tsaki sannan ta juya rai a ɓace ta bar wajen. Sauke idanunsa ƙasa yayi yana ƙoƙarin maida hawayensa. Da ƙyar ya ji ƙafarsa ya bar wajen jiki a sanyaye. Abba ya dinga kallonsa yana jinjina kai. Har ya kai ƙarshen maganar sannan ya sauke numfashi ya ce, "Yanzu me kake nufi, Abdulsamad?" Gyara zaman sa yayi kana ya ce, "Yauwa Abba, what I mean is kada a tilasta wa yaran nan, a bari su zaɓi wanda suke so, ganin za su iya rayuwa da shi. Saboda aure ba fa ƙaramar magana ba ce, rayuwa ce wadda ake tunanin a yi ta har abada. So idan har za a ɗora sa bisa son zuciya, ina ganin za a samu matsala. Matsala ne ma babba ba ƙarama ba." Girgiza kai Abba yana ƙoƙarin tashi daga kan sofa ya ce, "Kana so ka ce a bar maganar auren nan? Kada a musu aure ko me kake nufi?" Da sauri ya ƙaraso gabansa ya ce, "A'a Abba, ba wai haka nake nufi ba. Ina son dai a tambayi kowacce wanda take so a cikinsu, haka kuma su mazan a tambaye su." "Akan me? Saboda mu ba mu isa mu zaɓa musu mazajen aure ba?" Abba yayi maganar a ɗan fusace. Furzar da iska yayi daga bakinsa sannan ya ce, "A'a Abba, kun isa mana, amma kada a yi musu abin da zai ɓata farin cikinsu. Ni nawa tunanin kenan. To an gode da shawara, amma ba za a fasa wannan auren ba." Daga haka ya juya ya bar falon kamar zai tashi sama. Girgiza kai Abdulsamad yayi yana tunanin inda zai ɓullo wa al'amarin. Ya fi 3 minutes a tsaye kafin ya sauke numfashi ya fice daga falon shi. Hajiya ta dinga kallonta sai kuma ta ce, "Ban gane ba." Tura baki Nana ta ce, "Haka mama ta ce wai yaya Safwan zan aura. Haka ne Hajiya?" Jinjina mata kai ta yi ba tare da ta yi magana ba. Nana ta ɗan kwaɓa fuska ta ce, "Amma Hajiya, me yasa sai shi zan aura? Na ga ba na son sake jin wannan maganar a bakin ki, kin ji Nana?" Hajiya ta yi maganar fuska babu wata walwala. Numfashi Nana ta sauke sannan ta gyaɗa mata kai. Ta ce, "Ki je kicin wajen Rabi ki ce ta baki robar." "To" kawai ta ce sannan ta tashi jiki a sanye ta nufi kicin. After 2 minutes ta fito hannunta riƙe da wata farar roba mai ɗauke da ɗanbun nama. Ta dinga kallon sa kafin ta ƙaraso a sanye ta ce, "Hajiya, sai da safe. Allah ya tashe mu lafiya." Hajiya ta bata amsa idanunta na kan Abdulsamad. "Amin" ta ce sannan ta ɗan kalle shi, ganin ba ita yake kallo ba yasa a sanye ta ce, "Uncle, sai da safe." Jinjina kansa yayi ba tare da ya ce komai ba. Ita ma kuma bata tsaya jin amsar tasa ba, ta juya ta fice daga falon. Hajiya babba ta ɗan yi murmushi mai kama da na takaici kafin ta ce, "Abdulsamad, Abdulsamad, Abdulsamad." "Na'am Hajiya," ya amsa mata still looking at her. Fuskar ta babu alamun fara'a ko annuri ta ce, "Kana son ka ɓata min rai ne daga zuwanka? Ko kuma kana son tarwatsa iyali daga dawowarka?" Numfasawa ya kafin ya ce, "Allah ya wuci zuciyarki Hajiya, amma ba haka nake nufi ba, kawai dai." Dakatar da shi ta yi ta hanyar ɗaga masa hannu, ya dinga kallon ta bai ce komai ba. Tashi ta yi tana kallon sa ta ce, "Kai ka yi abin da kake ganin shine daidai. Ka auri wadda kake ganin ita ce daidai da kai, duk da baka shawarce ni ba a matsayinka na mahaifiyarka, amma na yi haƙuri na kau da idona daga kanka, ba dan ban ji zafin abin da ka yi min ba, ba dan ba a dinga ƙananun maganganu a cikin gidan nan ba, ba dan zuciyata bata min zafi kullum ba, sai dan na yi haƙuri kuma ina jin wata rana zan sauya lamarin. Saboda haka kada ka zo ka ɓata min rai da zan ji dama baka dawo ba, dan Allah Abdulsamad." Sunkuyar da kansa yayi yana jin ransa a dagule don ko kaɗan baya son ɓacin ranta. Ta sauke numfashi sannan ta juya ta shige ciki abinta. Da idanu ya dinga binta har ya daina hango ta. Ya miƙe jiki a saɓule ya fice daga falon shi ma. Ko da ya shiga gida zaune ya tadda Zara a falo tana jiransa. Sanye take da wata sleeping dress, doguwar riga mara nauyi wadda ta tsaya mata iya gwiwarta. Ta yi fakin ɗan gashinta da bashi da yawa a ƙasan ƙeyarta. Sai tashin ƙamshi take gwanin sha'awa. Tana ganin sa ta tashi tana murmushi ta ce, "Sannu da zuwa." Jinjina mata kai kawai yayi sannan ya nufi hanyar upstairs. Zara ta bi shi da kallo ganin har ya haye sai kuma ta bi bayansa. Yana shiga ɗakin ta shigo ta saki handle ɗin ƙofar sai da yayi ƙara wadda ta sanya ya juyo ya ɗan kalle ta sai kuma ya ɗauke hannunsa. "Lafiya dai Abu Nur?"
Bai juyo ba, haka kuma bai bata amsa ba. Ya zara kayansa, rigar da ke jikinsa, ya nufi toilet. Zama ta yi gefen gado tana tunanin wanda ya sake bata masa rai da daddaren nan. Ta dinga jiransa har bayan 2 minutes sannan ya fito daga toilet sanye da towel. Jikinsa sai ɗigar ruwa yake. Gaban dressing ya tsaya ya gyara kansa, sannan ya ɗan shafa body lotion ɗin da yake sakawa, ya feshe jikinsa da turare. Nan da nan ɗakin ya ɗau ƙanshi na musamman. Purse ya ƙarasa ya buɗe, ya ɗauko panjamen maroon colour ya saka, sannan ya juya yana shirin fita daga ɗakin. Ganin haka ya sanya ta tashi tana kallon sa, muryar tana rawa ta ce, "Ina kuma zaka ce? Idan wani abin aka yi maka, ka sanar da ni don Allah." Cak ya tsaya amma bai juyo ba, ta ƙarasa wajensa da sauri ta rungume shi ta baya tana shishshekar kuka. Jiya jikinsa ya yi sanyi, ya janyo hannunta ya dawo da ita gabansa yana kallon ta. Gani yadda take kuka ya sa ya ɗan juya gajiyayyun idanunsa ya sauke a kanta. Da ƙyar ya iya motsa bakinsa ya furta a sanyaye, "And what is this?" Kuka ta sake yi, ya girgiza kansa sannan ya ɗago fuskarta yana murmushi ya ce, "Tafi ki kwanta." A shagwaɓe ta ce, "A'a, ka faɗa min abin da aka yi maka don Allah." Jan kumatunta yayi yana kallon wani wajen ya ce, "Idan na faɗa miki akwai abin da zaki iya ne?" Yanda ya yi maganar ya sanya ta yin murmushi, ta shiga jan cute bit ɗinsa sannan ta ce, "I mana, I will, zan iya faɗa duk wanda ya taɓa min kai mijina." Faɗaɗa fuskar sa yana sake janta jikinsa ya ce, "Ko?" Da sauri ta kalle shi fuska a ɗan kwaɓe ta ce, "I mana, just tell me wane ne?" Ajiyar zuciya ya sauke kafin ya ce, "Hajiya Babba ce." Saurin rufe bakinta ta yi tana girgiza kai, ta sake shi tana murmushin ƙasa-ƙasa. Kamo hannunta ya ce, "Ina kuma zaki? Kika ce za ki iya faɗa da koma wane?" Zaro idanu ta yi tana faɗin, "Allah na tuba, ban san Hajiya Babba ba ce, Allah ka yafe ni." Ta yi maganar tana ɗaga hannunta sama alamar roƙo. Dariyar da bai shirya ba yayi kafin ya ce, "Ashe daman ba za ki iya tsaya wa mijin naki ba ko?" Kumatunsa ta yi tana murmushi ta ce, "Zan iya mana, amma ban da akan Hajiya. In dai akan Hajiya Babba ne, to sai dai na kwanta maka." Jan jikinsa yana dariya ya nufi hanyar fita daga ɗakin yana faɗin, "Ina Nur?" "Ta yi bacci," Zara ta bashi amsa tana bin bayansa. Around 11 p.m. tana kwance tsakiyar gadonta, ta yi nisa cikin karatun littafin Haske Cikin Duhu wanda Nana Mira ta rubuta, kira ya shigo wayarta. Dan tsaki ta ja don ji take kamar an katse mata jin daɗi. Ta kalli lambar sai kuma ta ɗaga ta yi shiru. Daga ɗaya ɓangaren Junaid ne na zaune tsakiyar falo da ke apartment ɗinsa, idanunsa bisa TV yana kallon game ya ce, "Nana." Murya can ƙasa ta ce, "Kin yi bacci?" Girgiza kanta ta yi kamar yana gabanta ta ce, "A ban yi ba, kawai I'm doing something ne." Yake yi da daddaren nan? Kamar ba za ta bashi amsa ba sai kuma ta ce, "Karatun novel nake." "Ashe wani novel ne haka da har ya hana ki bacci da wuri? Ke da kike kwanciya da wuri, Nana?" Ƙaramin yatsarta ta sanya a baki tana tauna farcenta ta ce, "Karatun ne yake min daɗi." Junaid ya jinjina kansa yana murmushi ya ce, "Lallai kina jin daɗin ki. To ba ni labarin littafin." Murmushi ta yi tana tashi zaune a kan gadon ta ce, "To kana ji?" Shiru ta ji yayi, ta ɗan kwaɓa fuska a shagwaɓe ta ce, "Ba ka ji na ne?" Murmushi ta yi ta ce, "To sunan jarumar Salma, shi kuma jarumin sunansa Zayyad. Yayyad mai paracetamol, ita 'yar talakawa ce, shi kuma ɗan masu kuɗi, yana da girman kai kuma baya ji, sai ke zuwa gurinsu a lokacin tana sai da lemo a bakin kasuwa. Suka fara haɗuwa, ya mata rashin mutunci, ta masa rashin kunya." Ta tsaya tana dariya, a hankali dariyar shi ma yayi ya ce, "Ina jin ki." To sai wata rana ya taimake ta, wasu sun biyo ta, shikenan ya kai ta gidansu. Ta fara zama 'yar gayu, za a saka ta a makaranta. Kawai sai aka masa asiri ya haukace, kuma aka ce ita ta haukata shi, don haka tare za su tafi duk inda zai je. Abin tausayi, ta dinga wahala da shi, ta samo masa abinci, ta basa kuɗi. Ya dake ta, ya shaƙe ta, haka har ya samu lafiya. Aka musu aure. Kawai kawai sai iyayensa suka zo tafiya da shi, ya ce wai ya sake ta. Ta fashe da kuka tana jan numfashi. Da sauri Junaid ya ce, "A'a Nana, sorry kin ji? Bar ba da labarin haka kin ji?" Gyaɗa masa kai ta yi tana ci gaba da kukanta. Ya kwantar da murya ya ce, "Na ce ki shiru ko? Ki kwanta sai da safe." "To," kawai ta ce sannan ta kashe kiran, ta juya ta kwanta tana ci gaba da kukanta har bacci ɓarawo ya sace ta. Kusan sati 2 kenan abubuwa sai kankama suke a cikin estate ɗin. Ana ta shirye-shiryen biki wanda za a yi nan da wata 1.5. Duk yadda Abdulsamad ya so ya sauya lamarin, abin ya tura, don Hajiya Babba ta hana shi magana a kai. Don haka dole ya saka ido kawai ba don ya so ba. A ɓangaren Sultan kuwa kullum cikin damuwa yake. Shi ma tun bayan da Ummi ta ce kar ya yi magana bai tada zancen ba. Amma ko kaɗan bai ji wani abu ya ragu a zuciyarsa daga son da yake wa Nana. Sai ma wani sababbin abubuwan da ke son bijiro masa. Don yanzu baya yini ɗaya bai saka ta a idanunsa ba. Ko dai su haɗu a apartment ɗin Hajiya Babba Ko kuma ya je gidansu da sunan gaisar da Abba. Tana zaune gefen famfo tana wanke ina ɗinta. Amra ta ƙaraso wajen, hannunta riƙe da ƙaramin bokiti. Zama ta yi gefenta ba tare ta ce komai ba. Ita ma kallonta kawai ta yi, sai kuma ta ci gaba da abin da take. Ba a fi 2 minutes ba Maimun ta ƙaraso wajen, ita ma hannunta riƙe da nata bucket. Ta zauna ita ma ta zuba uban tagumi. Na ta ɗan kalle su ganin yadda suke yi, sai kuma ta ce, "Ina Hamida?" "Mama bata bar ta ba ina ga," cewar Maimun hannunta tallafe da haɓarta. Numfasawa ta yi, sai kuma ta ce, "To ko mu je gidansu ne?" Girgiza kai Amra ta yi ta ce, "Idan muka je can ba za mu sake ba. That is why yasa na ce mu zo nan ɗin." Maimun ce ta ce, "I, ni ma haka nake tunani. Wai yanzu da gaske auren nan za a yi?" Murmushi takaici Nana ta yi kafin ta ce, "Gashi kuwa, ni yanzu kullum hankali na a tashe ke, ji nake kamar wani abu mara kyau zai faru da ni." Tsaki Maimun ta yi ta ce, "Ki ci gaba da ɗaukan haka sai ki ga abin ya faru." Kallon Amra ta dinga yi ganin yadda ta ƙura musu ido ba ko ƙiftawa. Sam bai kula da su ba, da haka ya shigewarsa. Nana ta janyo hannu tana faɗin, "Ke wannan kallon?" Maganar ta maƙale gurin yadda hawayenta ya biyo kan fuskarta kamar an buɗe famfo. Suka dinga kallonta da mamaki kafin Maimun ta yi ƙarfin halin cewa, "Lafiya dai, Amra?" Cikin shashshekar kuka ta ce, "Kowa yana faɗar abin da ke ransa don ya ji daɗi, don haka ni ma gara na faɗa ko zan samu sauƙi. Wallahi ban taɓa son Yaya Sultan ba, ban taɓa sa kallon wanda nake so na aura ba. Kullum zuciyata da tunanina suna wajensa. Kullum fata na ya dawo ƙasar nan a haɗa ni aure da shi. Kullum da shi nake kwana, da shi nake tashi. Ina son sa, ina son sa tun ina ƙarama wallahi." So much confused suke kallon ta. Nana ɗan girgiza kanta yi tana faɗin, "Ban gane ba, wane, wa kike so?" Ta jera mata tambayoyi a lokaci ɗaya tana mai da kallonta don jiran amsar da za ta bata. Amra sauke nauyin numfashi, hawaye na sake zubowa fuskarta, ta ce, "Uncle Abdulsamad mana, ina son shi, ina ƙaunarsa wallahi. Komai ya burge ni yake, ko faɗa yake kyau yake, ina son sa, shi nake so na aura ni, shi nake so, Nana." Tuntsirewa da dariya Nana ta yi tana yin baya, ta yi zaman dirshan a wajen. Amra ta kalle ta, sai kuma ta sunkuyar da kanta, hawaye na zubowa kan kuncinta. Maimun ce ta kalle ta ganin how serious she is, ta ɗan taɓa Nana a sanye ta ce, "Me yasa kike dariya ne?" Bata ce komai ba sai ci gaba da dariyar da ta yi kamar zarariya. Suka dinga kallon ta baki buɗe. Sai da ta mai isar da sannan ta tsagaita tana ƙoƙarin saita nutsuwarta. Sai dai bata san sanda ta sake tuntsirewa da dariya ba. Da suka haɗo ido da Amra. Duka Maimun ta kai mata tana tsaki ta ce, "Wai ke baki da hankali ne?" Girgiza kanta ta dinga yi bayan ta rufe bakinta da hannunta da gudun kada ta sake yin wata dariyar. "Wai me kike wa dariya?" Maimun ta sake tambayar ta a dame. Gyaran murya ta yi, fuskar ta a sake ta ce, "Wai uncle take so, uncle fa, wannan tsohon ya fi girma duk 'ya'yan Hajiya tab, subhanallahi." Ta sake tuntsirewa da wata dariya. A fusace Amra ta miƙe tsaye tana kallon ta, rai a ɓace ta ce, "Ke kike ganin sa a matsayin tsoho, amma ni bana masa wannan kallon. Kuma kin san ya fi kowane mutum a gidan nan daraja da martaba. Saboda ya fi kowa kyau, ya fi kowa kuɗi, ya fi kowa ilimi, sannan ya fi kowa sanin abin da ya dace. Ke bari ki jima, ko Yaya Safwan ɗin da zaki aura a ƙarƙashin sa yake, daga jikinsa suke samun abin da suke yi wa kansa buƙata. Rabin arzikin wannan estate ɗin nasa ne, ke ba ma rabi ba, kusan duk arzikin nasa ne. Don haka ki iya bakin ki wallahi tun kafin ranki ya ɓaci." Wani irin kallo Nana ta dinga mata, sai kuma ta yi shewa cike da ƙwarewa a masifa ta ce, "Banza kawai. Au, ashe daman ba shi kike so ba, arzikinsa kike wa. To sai me dan ya fi kowa kuɗi, ke kuɗinsa ya dama, dan da alama abin da babanku yake baki bai isar ki. Domin da yana wadatar ki da ba za ki taɓa zuwa kina faɗar waɗannan a maganganun ba. Kin gode wa Allah da ni'imar da ya miki, amma da yake son zuciya kike sa a gaba har kin gano cewa ya fi kowa arziki. To ni ina ruwana da arzikinsa, menene abin da ya shafe ni da shi? Ni abin da ubana yake min shine abin tunƙahona, ba wai wani can ba. Banza kawai mai son zuciya." Cikin tsananin ɓacin rai Amra ta jawo ta ta shiga faɗi, "Ki har kin isa ki zage ni dan kin ga ina zama tare da ke, ni sa'ar wasan ki ce?" Cikin azama Maimun ta ƙarasa gaban su tana faɗin, "Menene haka? Sai wani ya zo shigewa ya gan ku, ke Amra cika ta mana." Ta ƙara maganar tana ƙoƙarin janye hannun Amra daga jikin Nana. Ture ta Nana ta yi tana faɗin, "I, na faɗa ɗin, ko ba banzar ba ce. Ai duk wanda ya ga abin da kika yi zai tabbatar da cewa ke banza ce, irin banzar ma da bata san abin da take ba. Saboda haka." Cikin zafin nama Amra ta sauke mata mari a kuncinta na dama, wanda ya sanya ta shiru ba tare da ta ƙarasa maganar da ta fara ba. Ta ɗora hannunta kan fuskarta tana faɗin, "Ni kika mara?" Amra ta ɗora hannunta a ƙugu tana faɗin, "An mare ki, ki zo ki." Maganar bata yi ba, Nana ta sauke mata wani lafiyayyen mari ita ma Da sauri Maimun ta rufe bakinta da hannunta tana kallon Nana da ke faman huci kamar 'yar damisa. Amra ta dafa kumatunta tana gyaɗa kai. Kwafa ta yi kafin ta yi wani kukan kura ta janyo Nanar ta shaƙe ta tana faɗin, "Ni zaki mara? Ni sa'ar ki ce? Ko dan kin ga ina miki wasa?" Ita dai Maimun tsayawa ta yi wajen tana kallon su tana girgiza kai. Ganin da gaske faɗa suke sanya ta ƙarasa tana ƙoƙarin janye Nana da ke kai mata duka ta ko'ina. Ta ce, "Ke Nana, sai na faɗa wa abbanki, ba za ki bari ba." Hannayenta biyu ta sanya ta ingiza Maimun tana faɗin, "Dalla can, rabu da ni." Daga haka ta mai da hankali kan faɗan da suke. "Ke, ke!" Safwan ya yi maganar yana ƙarasowa wajen. Da mamaki ya dinga kallon su kafin ya janye Nana da sauri a ɗan tsawace ce, "Menene haka, ba za ku bari ba?" "Ni rabu da ni, ba zan bari ba ɗin, wallahi ba zan bari ba." Nana ta maganar tana ƙoƙarin sake jawo Amra. Daka mata tsawa Safwan yayi kawai sai ta fashe da kuka ta juya ta bar wajen tana ihu kamar wadda aka daka. Da idanu ya dinga binta har ta sha kwana kafin ya dawo da idanunsa kan Amra. Rai a ɓace ce, "Menene haka Amra? Da hankalinki?" Shekar kuka ta ce, "Wallahi yaya bata da kunya ne. Mari na ta yi fa." "Mari kuma?" Safwan ya faɗa da matuƙar mamaki. Gyaɗa masa kai kawai ta yi tana ci gaba da shekar kukanta. Ajiyar zuciya ya sauke kafin ya ce, "To ki haƙuri kin ji? Kar ki ɗaga maganar don Allah." Sake gyaɗa masa kai ta yi, ya kalli Maimun ya ce, "Ke kuma kina kallon su ba za ki raba su ba?" Maraice fuska ta yi ta ce, "Yaya ni ma fa ture ni suka yi." Ta baki yayi sai kuma ya juya ya bar wajen ba tare da ya sake cewa komai ba. Rasowa gabanta ta yi ta riƙe hannunta tana faɗin, "Ki haƙuri kin ji, zo mu tafi." Fuske hannunta ta yi ta ce, "Rabu da ni, wallahi ba zan yarda ba, na rantse da Allah." Da mamaki Maimun ta ce, "To sake kama ta zaki da kokawa? Kina dai gani tafi ƙarfinki, jiyan da ta yakushe miki fuska." Ya sannan Amra ta kai hannunta gefen fuskar ta ta taɓa, jini ta gani a hannunta, ta sake fashewa da kuka tana faɗin, "Shegiya mayya, na rantse ba zan yarda ba, sai na je na faɗa wa Abba." Girgiza kai Maimun ta yi ta ce, "Ke karki haka, kin dai san halin Abba ko? Ki yi haƙuri kawai." Tsaki Amra ta yi ta juya ta bar gurin kamar za ta tashi sama. Numfashi Maimun ta sauke sannan ta nufi hanyar gidansu da sauri, dan dama ba a san ta fito ba. Amma ta kafe ta da idanu ta ce, "Ba magana nake da ke ba?" Shiru ta yi tana sake murza idanunta da ke kan idanunta. A tsawace ta ce, "Ba za ki faɗa min wanda kika yi wa faɗa ba? Kai da wa kika yi faɗa ba? Nana, har kika yi squeezing ɗin kayanki haka?" Cikin sheƙar kuka ta ce, "Babu kowa fa." Daga haka ta nufi ɗakinta da sauri. Da idanu kawai Amma ta bi ta, sai kuma ta girgiza kanta don ta san ƙarya take ta ce babu kowa. Dole faɗa ta yi da wani. Komawa ta yi ta zauna tana jiran ta fito ta sake tambayar ta. Ƙarfe 6:30 na yamma ta fito tana sanye da hijabi. Ko gida bata shiga ba tun bayan abin da ya faru, don ta san mami ba za ta bar ta ta fito ba. Don haka ta yi zamanta apartment ɗin Hajiya Babba har yamma ta yi. Ta kusa apartment ɗin su Nana ta gamu da Hamida tana tafe sanye da hijabi har ƙasa. Ta dinga kallon ta sai kuma ta ce, "Amra, lafiya? Me ya samu fuskar ki?" "Babu komai," ta ce a taƙaice, sai kuma ta yi gaba abinta. Hamida ta sake juyawa tana kallon ta kafin ta numfasa ta ce, "Allah ya kyauta." Daga haka ta juya ta ci gaba da tafiyarta. Cikin sa'a ta da motar Abba a compound ɗin gidan, da alama dawowarsa kenan daga wajen aiki. Amra ta ja ta tsaya ya fito ya nufo wajen. Yana zuwa gabanta ta durƙusa har ƙasa, murya a sanye ta ce, "Abba, sannu da zuwa." Fuska a sake ce, "Yawa mama na, sanninki." Daga haka ya juya zai ci gaba da tafiya. Da sauri ta ce, "Abba." Cak ya juyo yana kallon ta. Ya ce, "Lafiya dai?" Sai a sannan ya lura da fuskar ta ya sake cewa, "Subhanallahi, me ya samu fuskar ki haka?" Madadin ta bashi amsa sai kawai ta fashe da kuka tana murza idanunta. Ya girgiza kansa yana faɗin, "Faɗi menene, bana son kukan nan." Cikin shishshekar kuka ta ce, "Abba, Nana ce ta mare ni." Da wani irin mabayyanin mamaki ya dinga kallonta kafin ya ce, "Wace Nanar?" "Nana dai, kawai dan na yi mata magana shine ta dinga zagina, ta ce min banza mahaukaciya. Wai bana son iyayena, bana ganin girman su, kuma daddy na talaka ne bashi da komai. Abbanta ya fi kuɗi, shine dan na mare ta ta rama, kuma ta kama ni da kokawa ta dinga duka na har sai da ta yakushe min fuska." Amra ta ƙara maganar tana wani irin kuka. Kallonta kawai Abba ya dinga yi, fuskarsa ta sauya kala daga fara zuwa ja. Jijiyoyin kansa sun furfuto, ko ba a faɗa maka ba ka san ransa ya matuƙar ɓaci. Bai ce komai ba ya juya ya nufi cikin gidan da sauri. Amra tana ganin ya shiga ta sauke hijabinta tana murmushi a fili ta ce, "Yawwa, yau na san sai kin gane kuranki yarinya." Daga haka ta bar wajen ranta fes. "Nana, Nana!" Abba ya dinga kiran sunanta yana tsaye a tsakiyar falon. Tashi Amma tai tana kallon sa, gani yadda fuskarta take a ɓace ta ce, "Lafiya dai yallaɓai? Ina Nana take?" Ya tambaye ta a fusace. Da hannu ta nuna masa ɗakin ta, ya gaba da sauri ya bar ta a tsaye a wajen. Tana zaune gaban gadonta hannunta riƙe da wayarta, tana game ya turo ƙofar ya shigo. Da sauri ta ɗaga idanunta tana kallon sa, gani yadda ya shigo a fusace sa ta ce, "Sannu da zuwa Ab."
Ko rufe bakinta bata yi ba, ya sauke mata wani zazzafan mari har sai da ta faɗi ƙasa. Ihu ta saki wanda ya yi daidai da shigowar Amma. Ya ƙarasa ya finciko ta yana mata wani irin kallo ya ce, "Wato kin dawo da halinki ko? Wane ne sa'anki a cikinsu da har zaki dinga faɗa da su? Har kika iya zaginta, sannan bayan ita kika iya haɗawa da babanta? Yaushe kika dawo da wannan mummunar ɗabi'ar taki?" Tafa hannaye Amma ta shiga ta yi tana salati kafin ta ce, "Ni daman na san tun da na ga ta shigo a birkice to magana ta ɗauko, ashe kuwa haka ne, da wa ta yi faɗan?" Abba bai tsaya ba ta amsa ba, ya zara belt ya dinga dukan Nana kamar Allah ya aiko shi. Banda ihu babu abin da take, ta dinga kiran sunan Amma ta taimake ta, amma ta mata banza. Sai da ya mata lilis sannan ya wurgar da belt ɗin yana kallon ta ya ce, "Daga yau ko kallon ba za ki sake yi wani wanda ya girme ki a cikin gidan nan, za ki ga yanda zan yi da ke." To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai mun haɗu a cikin shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi.